Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci masu kallon mu a wannan channel namu na Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Tashar da ke kawo muku labaran duniya, huɗubobi, nasihohi da sharhi akan abin da yake faruwa a ƙasashen Musulunci da kuma Musulmai. A yau za mu saka muku bidiyo ne wanda yake da ɗauke da tsokaci akan jawabin da Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya yi akan tsadar rayuwa, wato na hauhawar farashi, da kuma abubuwan da suka jawo matsi ga Najeriya, da kuma mafita da ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta kawo domin talakawa su samu sauƙi. A jawabin malam, malam ya yi jawabi ne akan hauhawan farashi na kayan masarufi da kuma tsadar rayuwa da ake a ciki, wanda hakan ya samo asali ne tun daga mulkin shugaba Muhammadu Buhari ta sanadiyyar kulle boda da ya yi na shigo da kayan masarufi. Hakan abin ya ta tafiya ya jawo har zuwa ga wannan lokaci na mulkin Bola Ahmed Tinubu, inda ake sa rai, ko in ce aka fara shirye-shiryen dakatar da tallafin shi kanshi wutan NEPA, wato wutar lantarki a Najeriya. To, Dr. Ahmad dai ya yi tsokaci ne ya kuma ba da shawara akan in dai aka samu price control da kuma tallafi, wato price control, kamar yadda aka sani cewa shi dai hatsi, ko in ce abubuwa a Najeriya sun hauhawa ne saboda rashin samar da tsayayyen farashi da kuma amfani da dala da ake yi, wadda ba ita ba ce asalin kuɗin da ya kamata a ce an yi amfani da ita, tunda mu naira muka sani ba dala ba. So malam dai ya yi tsokaci ne sosai, ya kuma yi jawabi akan yadda ya kamata a ce an samu mafita in dai za a kawo tallafi ga ƙasashe da mutane mabukata da kuma ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda za mu saka muku a wannan bidiyo wanda malam ya yi bayani, za ku saurara kuma ku ji, sannan ku ajiye mana comment da kuma mafita da kuke ganin ya kamata a ce Najeriya ta bi matakai daban-daban domin a samu sauƙin rayuwa. Kai, wannan matsi da ake ciki ba ma mai iyali ba, har mara iyali ma yana fama da shi, domin Najeriya ƙasar ce gaba ɗaya ta rikice. Masu sauraron mu, idan wannan karan shine na farko da ku fara bibiyan mu a wannan channel namu mai albarka na Islam and Muslim TV, ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin bibiyar mu da kuma bidiyoyin mu da mun ɗora. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ga jawabin dakta nan za mu saka muku kamar haka.
Wato duk lokacin da mutane suka saki hanyar shari'a, suna cikin wahala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Yana da wahala mai tsanani, duk wannan abu zai magani ba. Mutane ghala sa'ir fil Madina, kaya suna hawa hawa, suna tsada a Madina. Sai mutane suka zo Annabi, "Ya Rasulullah, ghala sa'ir, abubuwa ya tsada, sa'ir lana, don Allah kai ka kayyade muna farashi." Sai Annabi ya ce, "Allahu huwal qabidul basit ar-raziq al-musa'ir." Allah shike azurtawa, shike damƙewa, shike sakewa, kuma shine mai haddada kuɗin kaya. Shine yanzu ake kira market forces. Market forces. Wannan ruwan nan nawa ake sayar da shi? 100 ko? In kai yawo garin nan kana so ka saya da shi 200, za a saya? In kana buƙatan kuɗi har ma 90 sai ka sayar ko? Ai market tana da price ɗinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ina tsoro ranar tashin kiyama kada Allah ya kama ni da na zalunci wani a cikin dukiyar shi, ya je ya sayo kayan shi da tsada, na zo na sa shi ya sayar da arha. Saboda haka a bar mutane kowa yanda Allah ya tsayar ya tafiyar da kuɗi su saya. To nan an ce in tsadar ba market forces ba ne, me za ku ce market forces da Hausa? Yanayin kasuwa. In ba yanayin kasuwa ba ne, to anya in 'yan kasuwa ne ke haɗa baki, suke haɗa baki su ƙara wa kaya kaya na ƙarya, to gwamnati ta iya shigowa ta ce a'a, kada wanda ya sake sayar da shi fiye da haka, don mun san nan gashi shine ina ji wanda za a faru na Kano. An san yadda ka sayo Amma ba a haddade ba, koko a hana 'yan kasuwa haɗuwa su ƙara kuɗi kaya. Amma in sun ce za su haddade, wanda shi kanshi Manzo Allah ya ƙi haddadewan, akwai wani abu da zai faru. Yau wannan ana sayar da shi ₦100, to sai zama wurin da za ka siyo shi kuɗin ya ƙaru, kuɗin mai ya ƙaru, hidimar shi ta ƙaru, mai shago yaro da kuɗin lantarki ya ƙaru, komai ya ƙaru. In ka sayar da shi yanzu 100, to gobe ma ba za ka yi sowa ba, ko?
Tambayar ma.
To.
Ya ce, akramakallahu, ina da tambaya, ina da shago. Ya ce ina sai da kaya ₦1,000. Ya ce sai na ji an ce wannan kayan da nake sayarwa ₦1,000 ya koma 1,500.
Ya ji wurin wa?
A can inda ake sayowa, inda suke sarowa.
Inda yake ya koma dubu.
Shi yana da shi, yana sayarwa 1,000. Sai ji an ce kayan ya koma 1,500. Ya ce shi yana iya sayar da shi 1,500, in ya sayar 1,000 ba zai so mai wannan ba. Ya ce in ya yi haka ya ci halat? Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To shine Musulunci yana kula da yanayin kasuwa, domin in bai kula da yanayin kasuwa ba, mu'amala za ta tsinke. Ashe kenan ita gwamnati da ya kamata ta shigo ta ɗauki matsayin da zai kawo kaya su yi sauƙi, ba ta zo kasuwa ta matsa ma 'yan kasuwa ba, domin in an matsa musu, kusa abin da za su yi, za su kulle mai, za su kulle kasuwa, ko a fara black market. Kana son buhun shinkafa, black market. Maimakon in yana white market ya zama 60,000 ko, to a black market sai ya kai 120,000. Shi yasa gwamnati sai ta yi abu. Babu ƙasa a duniyan nan, babu ita, da ta sa abin da take yi da bata sauƙaƙe abinci ba, subsidy, bata sauƙaƙe mai ba, bata sauƙaƙe lantarki ba. Muna faɗan gaskiya ne, abin da ya dace da shari'a Musulunci. Kada kuma a yi abin da zai ƙuntata ma mutane. In kun ce 'yan kasuwa ba za su yadda yanayin kasuwa su sayar da kaya a yanayin kasuwa ba, to kasuwa za ta kulle, sannan kuma ɓarna zai ƙara yiwa. To in ana son sauƙin kasuwa, wurin wa ake komawa? Wurin gwamnatin nan da ba kwa so ku ce ita ce, amma zai ku ɗauko laifi kuwa ku laftawa. Ai wanda yake kasuwa hidima yake, shi sa ke cewa alhukra shine ɗan kasuwa in jalib ya zai kwaso kaya, kamar mutum ya je kwantena, ya je China ya kwaso kwantenan shi, ba shi ya kawo kayan ba. Musulunci ya yarda in yana so ya sayar, in yana so ya kulle kayan shi sai sun yi tsada ya sayar, domin jalib ne. Amma Musulunci wanda ya haramta, an kawo kaya kasuwa, sai ka ce kaya sun zo kasuwa suna da arha, bari in saye su duka don ina da kuɗi, don su yi tsada, in saye don su yi tsada, in kuma su yi tsada in zo in sayar. Wannan shine hukra, wannan haramun ne. Kun gane bambancin? Eh.
Sun je sun duba sto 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 ne sun ji mai kayan su.
Eh, shi mutumin kayan kasuwa je su koko ya je ya ɗauko ne daga kamfani? To, ku tsaya ku in gaya muku wani abu don Allah. Ba atifa ba ne wannan fikihun nan, ba atifa ba ne. Mutum ne ya je kamfani ya sayo kayan shi, ya ajiye sto ya kulle, to me kake so yi? A'a, ba ka ce da sashen saida ba. In kuna so kaya su yi sauƙi, ga hanyar da za ku yi. Ita gwamnatin ita ce za ta sauƙaƙe abin da zai sa kaya ya sauƙi, ta sauƙaƙe mai, ta sauƙaƙe lantarki, ta sauƙaƙe abubuwa na shigowa, ta cire haraji kan kaya, sai komai ku gaya mai. Shi kan shi in ya ga an yi wannan zai ce kaya wannan kayan za su kwana, za su yi kwante, sai ya buɗe mai ya sayar. Ko fahimta? So matsalar a gwamnati take. Shi yasa ku ne baiwa fa baiwa Baiwa ka ci taliya sau biyu fa. Wallahi in ka ci ta kafin zaɓe, to ba za ka ci ta bayan zaɓe ba.